Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan bidiyon. Yau darasinmu zai magana ne akan yadda ake creating ɗin WhatsApp link, yadda ake ƙirƙirar WhatsApp link. Ma'ana, menene WhatsApp link? WhatsApp link yana nufin za ka je ka ƙirƙiri link ne da lambarka ta WhatsApp wadda za ka ringa business ɗinka da ita. Wanda duk inda ka tallata kayanka, mutum ya nemi ya saya, yana son magana da kai, wannan link already za ka riga ka tura mishi. Da zarar ya danna wannan link, direct zai kawo shi zuwa lambarka cikin WhatsApp ya yi ma magana ba tare da ka ba shi wahalar tsayawa rubuta lambarka ga wayar shi ba, sannan ya shiga ya yi searching ɗinka ya gani ko kana WhatsApp ko ba ka yi, sannan ya yi ma magana. To wannan a taƙaice dai WhatsApp link hanya ce mai sauƙi wanda za ka ba mutum damar ya shiga lambar ka ya ma magana direct ta WhatsApp ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sai mu je cikin darasinmu. Za ka shiga Chrome browser ka, already muna cikin Chrome ɗinmu. In baka gane Chrome ba, ga ta wannan browser, Chrome browser. Bayan ka shiga Chrome browser, sai ka shiga can sama wurin searching, sai ka rubuta wa.link. Bayan ka rubuta wa.link, sai ka shiga. Yawwa, bayan ka shiga za ka ga nan ga wurin da an rubuta create free wa link, wa.link, wato create free WhatsApp link. To za ka shiga. Bayan ka shiga zai kawo ka nan. Kaga type your WhatsApp phone number. Sai ka sa number ka, in Najeriya ne, in Niger ne, in ina ne, za ka shiga nan wajen sai ka zaɓi ƙasarku. Alal misali ni Najeriya zan zaɓa. In ɗan Libya ne kai ko ɗan Niger ko ɗan dai kowane ƙasa ne akwai ta. Za ka shiga sai ka zaɓi sunan ƙasarka. Misali ni ga nawa Najeriya. Bayan ka zaɓi Najeriya nan sai ka sa lambarka. Ba sai ka sa code ba, already sun riga sun sama code, sai ka sa lambarka. Alal misali ni ga tawa 091 60 98 30 71. Bayan ka sa lambarka nan sai ka yi adding ɗin add a custom message. Kamar alal misali in kana promoting affiliate beginners course, za ka iya sa hello sai ka sa sunanka. Alal misali aje sunanka Ahmad, sai ka sa hello Ahmad. I am interested in affiliate marketing. My name is, sai ka bashi haka, sai ka sa second line. To duk lokacin da mutum ya shiga ya danna wannan link ɗinka bayan ka yi creating, kamin ya yi ma magana ga abin da zai nuno mishi saman wajen rubutun saƙon shi. Idan ya karanta, in Turanci ne yana jin Turanci kuma, nan zai sa sunan shi. Alal misali in sunan shi Kabiru, zai sa Kabiru, my name is, sai ya sa Kabiru. To direct da ya tura ma saƙo ka san me yake nufi. Kaga inda Hausa ne za ka rubuta Salam Malam Ahmed, sunana ko kuma ina buƙatar in yi rajista akan affiliate marketing. Sunana, sai ka sa wannan second point. To shi kuma bayan ya danna link ɗinka wanda za ka creating, yana shiga ga abin da zai nuno mishi, cikawa ɗaya zai yi, sai ya rubuta sunan shi, alal misali Kabiru. To kaga bayan ya rubuta haka yana tura ma, kaga saƙon, ka san dai ya ga content ɗinka na misali bidiyo na ka yi, hoto na ka yi na design wanda ke tallata kayanka da dai sauransu, za ka haɗa shi da wannan WhatsApp link ɗinka. Da mutum ya shiga direct ya yi ma magana, direct ga saƙon da zai zo ma. Da ka gani kai kuma abu na gaba ka san yadda za ka yi, za a koya ma a bidiyoyi na gaba. To bayan ka cika wayannan, ka sa lamba ka, ka sa wannan custom message ɗin, sai ka danna create my wa link.
To ka gani, yanzu ka riga ka yi creating ɗin WhatsApp link ɗinka, ka gane shi nan, wa.link/85j2nz, shi an link ɗinka, gashi nan. Za ka iya riƙe shi ga kai, za ka iya saving ɗin shi cikin wayarka wani waje inda bai ɓacewa, ko kuma ka rubuta shi ga littafi ta yanda ko da wata rana kana son ka tuna shi. Idan kana son ka yi amfani da shi yanzu, za ka danna copy link, gashi. Da ka riga ka yi copy, ga dashboard ɗinka, duk inda za ka je za ka tura, kawai pasting ɗaya za ka yi. Kaga nan mun riga mun ƙirƙira. Ina son ka ƙirƙiri naka ka turo min in gani, saboda in tabbatar da kana bibiyar bidiyoyin kuma kana gane. Zan ƙara ba ku misali akan WhatsApp link. Alal misali, yanzu zuwa gaba za a koya ma yanda za ka ƙirƙiri website don tallata kayanka. Yanzu alal misali, bari in ziyarci website ɗina. Yawwa, yanzu wannan shine website ɗina. Bayan ya buɗe, many menene wanga iskanci ba. I'm sorry, ku ɗan yi haƙuri da Allah. Ina so in ba ku misalin amfanin WhatsApp link ne. Bari in ga wanda na taɓa tura ma wannan link ɗin. Yawwa. To kun ga ga website ɗina ya buɗe. To bayan ya buɗe, idan ka yi ƙasa za ka ga inda aka rubuta "Start now". Nan wajen "Start now" ɗin ga ba komai na nisa ba illa WhatsApp link ɗina. Yanzu idan ka danna "Start now" directly, bari ka ga yadda zai nuno. Ka ga direct ya kawo ka wurin, ga lamba ta gashi nan da sauransu. Ka ga "Hello Mr. KB, I am interested in affiliate marketing. My name is", nan za ka sa sunanka. Alal misali Tukur. Bayan ka sa, kana turawa, ka ga message ɗinka ya je ba tare da ka tsaya wani saving ko sa lamba ba. To wannan shine amfanin WhatsApp link. Kada ka manta ka yi sharing kuma ka yi comment, sannan ka danna subscribe domin da an yi sabo ya zo gare ka kai tsaye. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Ka ƙirƙiri naka WhatsApp link sannan ka turo min in tabbatar da cewa ka gane darasin. Na gode.